Hankalinka alƙalinka. Yau mangara ba ruwana, su zan sa su fassara da kansu. Hadisai ne guda biyu. In ba Sardaunan Maula ɗaya, in ba Profesan Zato ɗaya, kowanne ya fassara, kai kuma ka je ka zama alƙali. Ba zan fassara ba ma, balle a ce na fassara ba daidai ba, kasu yi man sharri.
Gaskiya ne.
Hadisai ne guda biyu, alaramma. Kowanne in aka fassara, hankalinka alƙalinka.
Gaskiya ne.
Na fata an gane. Saurara ka ji. Ai in na fassara da kaina za ku ce a'a, ai ba to, bari a baku ku fassara da kanku. Bismillah, kai Sardaunan Maula, fassara musu wannan.
A gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam aka yi wata 2 ba dora tukunya ba. Haka ne ko ba haka ba ne? Annabi san da ya bar duniya, miliyan nawa ya bari a duniya? Miliyan nawa ya bari? Akwai alkabba ne ma a hannun jingina san da ya bar duniya. Jingina ta aka karɓo abinci. Kai, Sayyidina Ali radiyallahu anhu a gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tashi. An taba samun ranar da abin da za a ci a gidan babu. Kai, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sayyidina Abubakar ya fito ya haɗu da Sayyidina Umar. Sayyidina Abubakar ya ce, "Umar, ina zaka je?" Ya ce, "Gidanka zan je." Ya ce, "Ni ma da gidanka na nufo." To ilti kawo sake ne ni kenan. To me fito da kai? Ya ce, "Wallahi yunwa ta maza min lamba, ba abinci a gida. Na ce bari in zo gidanka a matsayin ka na aboki ko zan samu." Ya ce, "To ni ma abin da fito da ni kenan, zan je gidanka." To ya za a yi? To duka sosai ya hau kanmu. Ba mai abinci a gidan shi, Abubakar da Umar radiyallahu anhu. To ya za a yi? Suka ce, "To mu tafi gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kuma dan samu wani abu." Sun kama hanya za su tafi gidan, sai ga annabi ya haɗu da su. Sai suka gaisa, ya ce, "Ina za ku je?" Suka ce, "Gidanka." "Me za ku yi?" Suka ce, "Yunwa ce ta fito mu muka rufe inda kake." Ya ce, "To wallahi ni ma ita ta koro ne, wai da zan nufi inda kuke." To yanzu za a yi? Ce, "To ku zo mu tafi mu nema ga Allah."
Kun dai ji wannan fassara da kansu ko su suka fassara wannan. To bari kuma ka ji shi kuma wani hadisin a wajen Professor Zato, sai ku haɗa, hankalinka alƙalinka.
Sallallahu alaihi wasallam ya kasance. Safwan ibn Umayya bayan ya musulunta, a da yana ɗaya daga cikin maƙiyan Annabi sallallahu alaihi wa sallam, amma da ya zo ya musulunta, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗauki raƙuma 100 ya bashi, ya kuma ƙara masa 100, ya kuma ƙara masa 100. Haka ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya zamo mai kyauta.
To saurara ka ji. Wannan fa raƙumi 100, ku tuna raƙumi fa. Girman raƙumi da darajar raƙumi a yau. Raƙumin nan ko da miliyan 5 5 za a yi masu kuɗi fa. Raƙumi 300 da aka ce ya ba da kyauta, kuɗi ne fa miliyan 1,000 da miliyan 500.
Illallah.
A miliyan 5 5 ma. To yanzu wanda yake ɗauka wannan abin kawai ya ba da kyauta, shine kuma zaka ce ya bar kayansa jingina an so abinci, kuma ya rasu ne ya a haka a wannan matsayin. To ni dai ba ruwana, ku za ku kuka fassara da kanku yau, hankalinka alƙalinka. Ban dai fassara ba, ku kuka fassara hadisin nan da kanku. Shi wanda Sardaunan Maula ya fassara cikin Sahihul Bukhari ne, hadisi na 2916. Shi kuma wanda shi Professor Zato ya fassara shine hadisi na 2313. Ku je ku haɗa waɗannan hadisan, ku je yan boko ai muna da su, ku je ku ɗauko wannan lamba hadisi na fassara turanci, ku duba wannan hadisi, ku duba wannan, sai ku haɗa, hankalinka alƙalinka. Ba ruwan masu suka yau, su suka fassara da kansu. Alaramma, mu tafi.
Auzu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yabo da godiya da kirari sun tabbata ga Allah madaukakin sarki. Wanda duk Allah ya shiryar da shi shine shiryayye, wanda Ubangiji ya batar da shi ba za ka taɓa samun mai shiryarwa ba a gare shi. Ubangiji, ka nuna mana tafarkin gaskiya ka ba mu ikon bi, ka nuna mana tafarkin ƙarya da barna da bata ka ba mu ikon ƙaurace masa. Salati da ɗaukakan daraja su tabbata ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da alayen gidansa da sahabbansa da duka waɗanda suka biyo bayansu da kyautatawa zuwa ranar sakamako. Wannan shine kashi na 69 cikin warwaran shubuha da muke zuwa ga Yahaya ɗan Masussuka, wanda a wannan karo mun jiyo shi ne ya gwamutsa tsakanin wasu hadisai guda biyu wanda a Sheikh Kabiru Haruna Gombe ya karanto daga Sahihul Bukhari. Hadisin yana bayanin halin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan tsinci kansa a ciki a wasu lokuta, yakan waye gari babu wadata a tare da shi. Shi ne kawo hadisin wanda wato Sayyidina Abubakar da Umar, Allah ya kara musu yadda, suka nufi gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayin da yunwa ya fito da su daga cikin gidajensu, suka nufi gidan manzon Allah. A hanyar su suka ci karo da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya tambaye su, "Ina za ku a cikin wannan lokaci?" Suka ce, "Ya manzon Allah, babu abin da ya fito da mu daga gidajenmu face yunwa, kuma muka nufi gidanka." Annabi ya ce, "Ni ma halin da ya fito da ni kenan."
Suka garzaya suka tafi gidan wani mutum cikin mazauna garin Madina. A nan aka ba su abinci suka ci, suka sha abin sha mai daɗi. Har ma Annabi yake tunatar da su ni'imar Allah a gare su, cewa kun fito gidajenku babu komai a cikin cikunanku, yanzu gashi za ku koma gidajenku da wadata a cikin cikinku na abinci. Sai ya ce to wannan ni'ima ce daga cikin ni'imomin Allah wanda Allah zai tambaye ku akai, shin kun yi wa Allah godiya bisa wannan ni'ima ko ba ku yi ba? Sannan ya haɗa masussuka ya sake kawo muryar Profesa Umar Sani Umar Rijiyar Lemo, Allah ya ƙara musu lafiya, wanda yake karanto hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallama yake kyauta, yake baye-baye cikin baiwa da Ubangiji ya masa, ya ba da raƙuma 100, ya ƙara 100, ya ƙara 100, sallallahu alaihi wasallama. Abin ya ɗaure wa ya haɗan masussuka kai cewa ya za a yi a wancan karo an ce Annabi ba shi da wadata, har ma abincin da za a ci a gidansa babu, sai da suka nemi abinci a wani gida. To anan kuma an ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi wadata, har ma yakan ba da raƙuma 100. Ya sa kakaleta ya yi lissafi, ya ce kai, wannan lissafi fa ba zai kama kwakwalwarsa ba. Naka kawai ya shiga ɗakin da ya saba shiga na ƙaryata hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. To a wannan karo insha Allahu za mu nusa cikin Alƙur'ani mai girma mu kawo waɗannan yanayi guda biyu da aka ba da labari game da gidan Annabi sallallahu alaihi wasallama ko game da halin Annabi na wadata ko rashin wadata. Za mu tabbatar da waɗannan hali guda biyu a Alƙur'anance, wato da Ƙur'ani zalla kenan. Liyahlika man halaka an bayyana wa yahya man hayya an bayyana. Yanayi na farko shine yanayin hadisin da Profesa Umar Sani Umar Rijiyar Lemo ya kawo, wanda ya bayani game da wadatan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Wannan babu mishkila, aya za mu kawo maka cikin Alkur'ani mai girma. Ubangiji ya ce wa wajadaka a'ilan fa aghna. Allah ya same ka marashin shi, baka da wadata, fa aghna, Ubangiji ya wadata ka daga cikin arzikinsa. Wannan ya yi daidai da abin da wato hadisin da Profesa Umar Sani Umar Rijiyar Lemo ya karanto na yawan wadata da Allah yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma yawan baye-baye na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Da haka Qur'ani ya tabbatar mana da wannan yanayi cewa manzon Allah, Allah ya wadata shi. Saura yanayi na biyu shine yanayin da hadisin da wato Sheikh Kabiru Haruna Gombe ya karanto, yanayi na rashin wadata wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsinci kansa a cikin irin wannan yanayi a wasu lokuta. Wannan ba abin mamaki bane, shi ma za mu karanto shi a cikin Alkur'ani mai girma. Allah ya zaburar da muminai su fita su yi jihadi da dukiyoyinsu da rayuwarsu. Muminai sun amsa wannan kira, sun fita da dukiyarsu da rayuwarsu kuma sun taimaka wa addinin Allah. Sai aka samu wasu gungun mutane da suke son su fita jihadi, ga lafiya Ubangiji ya ba su amma babu wadata. Babu wadata na guzarin abin hawa, babu wadata na guzarin abin da za su bari a gida da abin da za su ci a hanya har tsawon lokacin da za a fita jihadi a dawo. Ba su nufi ko ina ba sai gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama da nufin manzon Allah ya ɗauki nauyin su na fita wannan jihadi. Suka zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, suka nemi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɗauki nauyin su na fita wannan jihadi, don suna da ƙoshin lafiya kuma suna da hali na zuciya da za su iya fita jihadi, sai dai babu hali na dukiya da za su fita jihadi. Manzo Allah ce babu abin da zan baku domin Allah domin babu shi. Allah ce wala alal ladina idza ma atawka litahmilahum qulta la ajidu ma ahmilukum alayhi tawallaw wa a'yunuhum tafidu min ad-dam'i hazanan alla yajidu ma yunfiqun. Allah ce babu zargi akan waɗanda za su zo wajenka da nufin ka ɗauki nauyin su na fita jihadi. Qulta, sai ka ce da su, la ajidu ma ahmilukum alaihi, ba da abin da zan ɗauki nauyinku na fita jihadi. Kaga ya nuna mana cewa ga wani yanayi da Annabi ya samu kansa a ciki na rashin wadata na abin da zai ɗauki ɗawainiyar wasu domin fita jihadi. Haka dai suka koma suna kuka, idanunsu na cike da hawaye. Waɗannan yanayi guda biyu dukkaninsu kaga Alkur'ani ya tabbatar da su. Annabi yakan samu kansa a hali na wadata, shine wajadaka wa wajadaka a'ilan fa aghna. Annabi kuma yakan samu kansa a hali na rashin shi, na rashin wadata, shine faɗin Ubangiji subhanahu wata'ala wala alal ladina idza ma atawka litahmilahum qulta la ajidu ma ahmilukum alayhi. Waɗanda za su zo wajenka ka ɗauki ɗawainiyar su, sai ka ce baka da wadatar da za ka ɗauki ɗawainiyar su. Wannan kaga dukkaninsu yanayi ne guda biyu da Annabi yakan tsinci kansa a ciki kuma babu iskali, kamar yadda waɗancan hadisai guda biyu wanda ya haɗan musu suka ya kawo su ya gwamutsa su suka ci karo da juna. To ga wasu ayoyi guda biyu su ma da muka kawo su. Can Allah ya ce mun same ka marashin shi, baka da wadata, ba a gana muka wadatar da kai. A nan kuma gashi an zo neman wani abu a wajen manzon Allah ne ya ɗauki ɗawainiyar wasu a fitar jihadi.
Yace la ajidu ma ahmilukum alaihi tawallaw wa a'yunuhum tafidu min ad-dam'i hadanan alla yajidu ma yunfiquna. Saboda haka babu iskali tsakanin waɗannan. Yadda za mu haɗe su shine, Annabi sallallahu alaihi wasallama idan bayi da shi, Allah yakan wadata shi. Sai dai idan Allah ya wadata shi, yakan ba da dukiyar ne zuwa ga mabukata, kamar yadda hadisin Abu Dharr ya tabbatar da haka. Yace da ina da dukiya na zinari wanda ya kai girman waɗannan duwatsu da suke kewaye da garin Makka, manzo Allah ce ba za su kai kwanaki 3 a tare da ni ba, face na rabar da su zuwa ga mabukata. Hakanan wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam yana sallah, sai aka idar da sallah, manzon Allah ya tashi a firgice, ya keta tsakanin sahu ya shiga gida. Sahabbai cikin mamaki suka yi ta bin manzon Allah da kallo sallallahu alaihi wasallama, ganin yayi fita ba irin yadda ya saba fita ba. Suka yi shiru suna tunani me yasa manzon Allah ya irin wannan fita. Can sai ga manzon Allah ya dawo. Da ya ga dai duk hankalinsu ya tashi, sai ya kwantar musu da hankali. Sai yake cewa wani zinari ne na tuno a ɗakin ɗaya daga cikin matana. Idan na bar shi zai iya kwana a gidana ba tare da na rabar da shi zuwa ga mabukata ba. Don haka na je na bada umarni a ɗauki wannan zinari a ba waɗanda suke mabukata. Da ka ji yadda hadisi ya warware maka waɗannan mas'aloli guda biyu. Annabi sallallahu alaihi wasallama yakan samu wadata, amma idan ya samu wadata yakan rabar da shi ne zuwa ga mabukata. Idan ya rabar kuma yakan samu kansa a cikin wani hali na babu shi, har ma a zo nema a wajensa ya ce babu. Zuwa wani lokacin da Allah kuma zai ƙara masa daga cikin falalarsa ya sake ɗauka ya ba wa mawadata. Wannan shine za mu haɗe tsakanin waɗannan hadisai guda biyu da waɗannan ayoyi guda biyu wanda babu cin karo tsakaninsu. Amma al'amura sun rikitar da ya haɗan masussuka. Da haka shi yasa muka yi take ga wannan raddi namu cewa mai hankali shi ke gane ɗingishin kwaɗo. Wannan shine kashi na 69 cikin warwaran shubuha da martani da muka yi wa ya haɗan masussuka akan wannan mas'aloli guda biyu. Ubangiji subhanahu wata'ala ka tabbatar da mu akan daidai, Allah ka raya mu akan daidai, Allah ka karɓi rayuwar mu akan daidai. Ya Ubangiji, muna roƙonka dukkan wanda ke neman shiriya cikin waɗanda suke mabiya ya haɗan masussuka, wanda suke bin sa da zuciya ɗaya, Allah ka ganar da su tafarkin gaskiya. Waɗanda kuma suka gane cewa akan ɓata yake amma dai haka suke bin sa, to ya Ubangiji muna roƙonka ka tsare mu daga sharrin su. Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.